نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan kwanan watan ba daidai ba ne.
Na kalanda ta.
Nawa ka saka?
3.
Ga watan mai?
Jumada Sani.
A yau kwanan wata 27 ga watan biyu, shekara ta 2020 a lissafin wato Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi mai albarka na Hisnul Muslim. In za ku iya tunawa, satin da ya gabata mun tattauna akan addu'o'in da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan mutum zai kwanta bacci ga abin da zai faɗa, idan kuma ya farka. Addu'ar ƙarshe da muka tsaya ta mutum idza taqallaba laylan, idan mutum ya yi juyi ya farka zai juya. Galiban mutum ya yi bacci, in ya gaji da kwanciya yakan canja ɓangare. La ilaha illallah alwahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizu al-ghaffar. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya karantar da mu idan mutum ya farka daga bacci, wato zai karanta ta, shine idza taqallaba laylan. To yau kuma za mu tashi du'a'ul faza'i fi naumi, du'a'u al-faza'i fi naum wa man buliya bil wahshati. Addu'ar da ake karantawa yayin da mutum ya samu firgici a cikin bacci. Idan mutum ya firgita, wani yakan ce yana yawan firgita. Sannan wa man buliya bil wahsha, da wanda Allah ya jarrabe shi da damuwa. Alwahsha, alhammu, irin damuwa ɗin nan, ko kuma kadaici. Alwahsha, kadaici, mutum ya ji yana kamar shi shi kadai ne, yana cikin damuwa, ko kuma tsoro, duk ana fassara alwahsha. Wanda Allah ya jarabe shi da wannan abubuwan, to ya kamata yi? In mutum ya tsorata a cikin bacci ko ya wani mummunan mafarki ya firgita, ana so ya karanta wannan addu'a wacce take addu'a ce ta 113 a cikin wannan littafi na Hisnul Muslim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya yarda da shi. Ya ce Annabi ya ce mu rinka cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku. Abinda ake nufi da kalimatullahi tamma, sunannakin Allah kyawawa da kuma littattafansa masu tsarki da ya saukar, duk wannan ana ce da su kalimatullahi tamma, sunannakin Allah, littattafan Allah, Da aka saukar, Injila, Zabura, Attaura, Sufi Ibrahim wa Musa, Alƙur'ani, su ne kalmomin Allah cikakku. Me yasa aka ce da su tamma? Lianna khaliyatun min an-naqais. Duk zancen Allah babu tawaya a ciki, duk zancen Allah babu wata matsala a ciki. Kuma sunannakin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ambaci kansa da su, babu wani tawaya a cikinsu, babu wani canji. To muna neman Allah albarkacin kalmominsa cikakku, maganganunsa kenan, Allah ya kare mu daga fushinsa. Min ghadabihi, Allah ka tsare mu daga fushinka. Abin da ake nufi da al-ghadab ga ɗan adam mutum, in an ce wani yayi fushi, ghadabun nafsi ake cewa, shiddatu ghalayani dami, jini ne yake ta juyawa, ya ta bugawa, inda husuli amrin makruh, lokacin da wani abun da ba a so ya faru. Yaushe mutum yake yin fushi? In kaga mutum ya yi fushi, to wani abu aka yi wadda baya so, ko wani abu wanda bai ji daɗinsa ba, to wannan sai sa jinin sai ta bugawa, ya ta juyawa, ya ta murɗuwa jinin. To shine ma ake cewa wanda yake da ciwon hawan jini ba a so ya rinƙa yin fushi, saboda in dai fushi ya samu to sai an samu shiddatu ghalayani dami, yi ta bugawa da ƙarfi har ma mutum ya samu heart attack, ko ga jini ya hau over idan wani abu ya faru wanda yake baya so. Wannan akan ɗan adam kenan. Amma Allah ba irin wannan ba ne fushinsa. Zaidu ya yi fushi, Amru ya yi fushi, Maryam ta yi fushi, wani ya yi fushi, Allah ya yi fushi, ba iri ɗaya ba ne da fushin Allah da fushin mutum. Yanzu mun gane yaya fushin mutum yake. To amma sunan ne ya yi iri ɗaya. Za mu sifanta Allah da abin da annabi ya sifanta shi, tunda annabi ya ce Allah yana fushi, amma yaya fushin Allah yake ba mu sani ba. Ghairi takyif, la yukayyaf min ghairi takyifin wala tashbih. Ba za mu ce ga kamarsa ba, ba za mu ce mu sifanta shi ko ya yi iri ɗaya da na wani ba. Al-ghadab, malamai suna cewa, malaman aqida, min sifatillahi ta'ala al-fi'liyya, yana daga cikin ayyukan Allah, sifofin Allah wanda yake yana sifantuwa da shi lokacin da ya ga dama, kuma a fuskar da ta dace da shi. Allah tabbas yana yin fushi irin nasa, ba mu san na wani iri ba ne, yaushe yake yi, sai lokacin da ya so ya ra'ayi ya ga dama. Yana yin fushi akan duk wanda ya ga dama, kuma akan abin da ya ga dama. Kuma ba mu isa mu ce ga yadda yake yi ba, na ɗan adam ne dai na yi muku bayanin ga yadda yake. Manzo Allah ya sifanta shi ya ce yana yin fushi, to lalle Allah ɗin yana yin fushi. Shi kuma Allah in yayi fushi, to abin da yake biyo baya azaba ne. In dai yayi fushi to zai azaba. Amma ɗan adam in yayi fushi, ko yayi fushi in bai da ƙarfi bai isa ya komai ba, sai dai yayi abin ya murɗe shi ya rasa yadda zai yi. Kuma shi fushi sifa ne na ɗan adam, Allah ya yi shi. Kowa da ka sani yana da fushi. Yanzu har ɗan ƙaramin yaro, yaro ƙarami da bai da hankali bai da wayo, yakan yi fushi. Haka ne? Idan uwarsa ta yi masa wani abu ko yana neman wani abun ba ba, sai ga sai jefar da abu, ya ta birgima a ƙasa, ya gama fushinsa kuma ya bi uwar tasa. Ashe shi ma yana yin fushi. To ɗan ƙarami ma jariri wanda yake kan zanin gado yake wannan, shi ma yana irin nasa fushin, sai dai ba lallai mu iya ganewa ba.
Kenan abin da ake nufi, shi fushi ɗin nan sifa ce ta me? Ta ɗan adam. Ba za a ce ai wani baya fushi ba, a'a, sai dai watakila na wani ya fi na wani yawa. Wani za a gani nan da ne yake fusata, ɗan ƙaramin abu sai ya sa shi fushi. Wani kuma za ka daɗe kana masa rashin mutunci, wala ba za ka ɓacin ransa ba. Ko kuma idan ya yi ɗin yakan iya haɗewa, ba zai bayyana ba. Akwai fushin da za ka bayyana shi, akwai fushin da a zuciyarka zai ƙullace ka. Ina fatan kuna fahimta. Jayyid. Wa sharri ibadihi, ya Allah muna neman ka tsare mu daga sharrin bayinka. Ɗan adam yana da sharri, ɗan adam yana da sharri, kuma ba za ka taɓa rayuwa ba mai daɗi ba tare da Allah ya kuɓutar da kai daga sharrin ɗan uwanka ba. Kaga mutum da kake ganin sa yafi aljani sharri. Kaga aljani baka ganin sa ko? Ɗan adam ba shi da kirki sai wanda nassi ya gyara masa halinsa da ɗabi'arsa. Ɗan adam kana zaune da shi, kana kallonsa yana kallon ka, kuna tare yau da gobe, zai iya ƙulla maka sharrin da zai halakar da kai. Ba mamaki ku ci ku sha tare, ku yi mu'amala tare, amma zai iya ƙulla maka wanda bala'in da sanadiyar barinka duniya kenan. Ko ya ƙulla maka musibar da kuma hakka mutu ba za ka taɓa gane cewa da bakinsa aka yi ba. Ɗan adam zai iya fakonka ya maka illa a rayuwarka, ya maka illa a iyalinka, ya maka illa a lafiyarka, ya maka illa a sana'arka, ya maka illa a iyalinka, ya maka illa a aikinka, ya maka illa a duk wata affairs ɗinka. Ɗan uwanka mutum. Shi yasa Allah ya maimaita qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Aljani yakan iya maka sharri, dan adam ma yana iya maka sharri. To ya zaka yi tunda ba wahayi ake maka ba, kuma baka kallo ta baya, baka kallon abin da ke cikin zukatan mutane. Wallahi ina gaya muku malam, da Allah zai sa mana wata na'ura yanda kowa ya zo wuce za ga abin da ke cikin zuciyarsa. Wani wallahi da ka hango shi daga nesa wallahi gudu za ka yi. Allah nake gaya maka, da a ce kowa ya san abin da zuciyar ɗan uwansa take kulle, wani wallahi azimu malam ba za ka iya zama a garin da yake zaune ba ma. Wani fa da Allah yanda Allah ya yi shi wato shirir, duk wani abu na sharri da shi ake kawai. Rashin tausayi, rashin jin ƙai, rashin imani, rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza. Yanzu jiya nake gani wani dan uwa yake turo mun, ka inna lillahi Allah ya wannan duniyar, Allah ka ba mu imani. Wallahi malam wani guri ne su kuma kawai gaba ɗaya yanda ka san wato ba ni sunan shi, yanda ka san abbatuwa ana yanka dabbobi da ana yayyanka nama ana kasaftawa ana wannan ana rarratewa, haka suke wa naman ɗan adam. Wallahi nake gaya maka, kurin sai ka ga layi guda gaba ɗaya cinyoyin mutane ne, kuma masu yin aikin mutane ne yan uwanka. Layi guda kayukan mutane ne, duk an gudu tsire kurin ga sunan iya ganin ka an jefa wani kan wani. Har irin bankare tumbin nan da ake cikin mutum a bankare haƙarƙarin sa a rataye ɗin shi na mutane gashi nan. Kuma mutane ne suke zuwa su yi su abin nan su saya. Har ma ana silin ɗinsa a leda ma a sa wai human flesh ko me ana siyarwa. Kai ɗin nan da kake gani zuwa za su baje ka su sassara ƙashinka Su zuba a leda su sashi a firij su sayar, wani ya cinye kuma ya rayu haka, ko don tsafi ko kuma don tsabar jin daɗi da isa. Wani gaba ɗaya rayuwarsa abin da ya fi burge shi hantar ɗan adam ita yake ci kawai. Wallahi yanzu mutumin da yake zai mutu za a binne shi, akwai kiyama a gabansa ya wannan abu. To sharrin ɗan adam kenan, rashin tausayi, rashin jin ƙai. Mutum ya zo ya ɗauke ka ya kama ka, ya ta gana maka azaba saboda kurin yana neman wani abu a hannunka. Ka yi kiran Allah, ka yi duk abin da za ka kira, bai san Allah ba, bai san zancen Allah ba. Wani yaro aka kama shi yake gaya mun, ɗalibinmu ne, yana wurin sana'arsa kurin da rana, irin ɗan fetur ɗin nan yake sayarwa a bakin hanya. Kawai sai ya ga wasu sun yi fakin, sai ya ga wani wanda ya sani, sai kira sunan shi ce wane? Normal ɗin wani wanda ya kira ka ya san ka ba za ka zo ba, wane bismillah mana. Sai ya zo, yana zuwa kurin sai aka fesa masa wani abu a fuskarsa. Da rana fa, a nan hanyar Hotoro ɗin nan wajen mega station ɗin nan kusa da wurin, ana harka, ana wucewa, ana komai. Kurin suka an giza shi a cikin bayan mota, bai tarar da kansa ba sai a cikin wani daji. Ya ga ana ta sauke mutane, wasu kuma suna inda mota ba ta shiga ba, yanda ka san ana lodi ana ɗauka. Cikin daji sai mota ta sauke, kawai ga 'yan babura kuma suna ta ɗaukan mutum, sai a goya ka a bayan babur, sai a tafiya mai mugun nisa cikin daji cikin dare. Ya ce zai tarar da wata bukka ta irin Fulani, kamar rigar Fulani. Aka shigar da su wani guri, kawai sai ga ashe wani gida ne underground a cikin tsakiyar daji aka yi shi underground kuma, amma fa a wurin sai ka ga rigar Fulani ne a wurin. Ya ce malam wallahi na ga tashin hankali. Ya ce mutane ne malam iya ganin ka, wani rami ne wato Allah ya sawaƙe. Ce zo ake malam yadda ka san ana yanka raguna, wani inji suke da shi kamar zarto, in sun kunna shi yadda ake injin da ake yanka bishiya ɗin nan kar. Ya ce haka za a kwantar da mutum, kawai sai su kunna wannan zarton, kawai sai ka ji kat an gutsure maka wuya. Ga masu fiɗa kuma sun ƙware fas, sai a faffasa mutum yanzu yanzu. Ya ce jini ku ko ƙwaya ɗaya baya ɗiga a ƙasa, akwai ƙaton kwano da jininka duk a ciki zai, sai ka gama tsiyayewa sai su ɗebe jinin, ana ta ɗauka, ana ta faffasawa, ana wannan. In an ɗaɗɗauki abin da a ɗauki a jikinka, sauran gangan jikin kawai sai a gangare da shi wani rami, ramin da ba za ka iya ganin ƙarshen sa ba, shikenan. Ya ce wallahi da idona na gani. Yaya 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 ka kuɓuta? Ya ce wallahi an zo an ɗaga ni za a yanka ni, akwai ɗan ƙaramin ƙur'ani a aljihuna, irin pocket ƙur'an ɗin nan, sai ya faɗo. Mai yankan sai ce kai, ba zan yanka wannan ba, ba zan yanka wanda yake da ƙur'ani ba. Ya ce kuma na yi azumi ranar Litinin ne, na yi azumi ban sha ruwa ba, kuma in za su yanka ka sai sun baka ruwa. Sai ya ce azumi yake. Suka ce aka ce ai da daddare ne. Sai ce shi azumi yake. Ya ce sai dai ku kashe ni da azumi na. Ya ce wallahi wani albarkacin ƙur'anin da ya faɗo daga aljihunsa ɗin nan suka wannan ɗinsa. Mai yankan ya ce shi dai bai zai yanka wannan ba, ka dalla ka yanka, za ka yanka. Ya ce wallahi ba zan yanka shi ba. Ya ce Allah ya taimake shi ya subuto, ya yi tafiya a cikin dare, bai san inda yake tafiya ba, kawai tafiya yake. Kawai sai da can bayan asubahi sai ya gan shi a bakin kwalta, bai san ina ba ne kawai. Kawai duk motar da ya gani sai ya tsare kawai. A haka Allah ya dawo da shi. Wa min sharri ibadihi.
Ɗan adam yana da sharri. In muka ce ba muka bayani, wannan ɓangare ɗaya ne na gaya muku. Ɗan adam yana da sharri jama'a, ba za ka taɓa kuɓuta daga makircin ɗan adam ba sai da addu'a. Shi yasa kullum musulmi in ya idar da sallah asubahi, magariba, asuba, ya rinka yawaita karanta qul huwallahu, falaki da nasi, qul a'udhu birabbin nasi da falaq. Dan a ciki akwai kariya. Suna nufin ka da sharri kullum, kai baka sani ba. Wani rubutu yake ta a kanka, wani kulle-kulle yake a kanka, wani akan sana'arka, wani akan kaza, wani akan kaza. Akwai wanda Allah ya masa sana'a yake yi, wani bawan Allah sana'a yake a wani gari, irin masu canjin nan ne na abin nan. Abokanansa ba an ga yana dan samun alheri, baki suna zuwa, ana samun kuɗaɗe na sauransu. Kawai wata rana da shi da abokanansa sun shiga gida magariba, sun je suna cin abinci. Abokanansa suka shigo kamar wasa, kawai ashe sun shigo da baki, yankan rago suka musu, tak suka yanka suka baki ɗaya. Me dalili? Aka ce wallahi dan fara samun duniya ne. Kuma aka zo aka bincika aka gane abokanansa ne suka yi masa wannan hanyar suka halaka shi. Najeriya ina jin yanzu haka sun ci gaba da harkokinsu ma, ba abin da za a yi musu. Don ka kashe wani ko ba za a kashe ka ba. Sharrin rayuwa akan tsarin kafirci kenan, tsarin da ba na Allah ba, tsarin da baya bin haƙƙi, tsarin zalunci. A shari'ar musulunci idan mutum 100 suka yi tarayya suka kashe mutum ɗaya, duk mutum 100 nan sai an kashe su gaba ɗayansu. Mutum 100 su kashe mutum ɗaya don tsaba tsare jini, to duk 100 nan sai an kashe su. Haka Umar ya ce, ya ce da mutanen Sana'a za su yi tarayya su kashe mutum ɗaya, ya ce duk sai na kashe su gaba ɗaya. Amma yanzu in ka bari aka kashe ka, an kashe ka ko. In ka ga mutum, ita ya abin da za a ce wataƙila a ɗaure mutum in bai da gata, amma wallahi in ya san wasu, wallahi sai an sake ka. Yahudawa sun gama da mu. To shine mu kullum abin da muke ga mutane da suka san Allah, suka yadda za su bi Allah, ku yi addu'a. Wallahi ba mu da wani abin da za mu rayu akan sama da addu'a. Amma in dai kana addu'a, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka ci gaba da rayuwarka, Allah shine zai kare ka daga dukkan makircin ɗan adam. Su ta kullawa, wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Ko me mutum ya shirya zai maka, duk abin da zai yi maka ya je yi maka, amma dai ka roki Allah, ko kashe ka yi, kana kan hanyar Allah. Amma abin da fi komai ciwo muni, mutum ya rinka rayuwa baya addu'a. Ka wayi gari ka san zaka karya, in dare yayi ka san zaka ci abinci, amma wai ka wayi gari baka san addu'ar da musulmi ya kamata yi ba in zai fita, baka san addu'ar da musulmi ya kamata yi ba in yayi yammaci. Kai ka isa ka rayu baka addu'a? Ka je ka ba da kanka ka zama nama a hannun wasu? In baka roƙon Allah yanzu sahalu tanawuli ne, yanzu yanzu a gama da kai. Amma in kana roƙon Allah za su yi ta bugawa, sai Allah ya ta jefa musu tsoro a cikin sha'aninsu, shi yake baka kariya. Kun gane sharri ibadihi ko? To wannan kam kowa ma daga cikin ku ya san sharrin bayi, zai ta faɗa. Wa min hamazati shayatini wa an yahdurun. Ya Allah ka tsare ni daga hamazati shayatin, zungurin shedan akan sabo. Hamazati shayatin, shedan ya zungure ka, ya zaburar da kai akan ka saba masa. Hamazati shayatin, rudin shedan akan sabo. Allah ka raba mu da rudin shedan, Allah ka raba mu da zungurin shedan. Ko kuma ya halarci inda kake, wa an yahdurun, kada shedan ya halarci inda kake, kada ka zama kana kusa da shedan. Asalin yahdurun din yahduruni ne, akwai ya'un a ƙarshe. Saqatatil ya litakhfif. Ya Allah ka kiyaye ni an yahdura shaytani indi fi jami'il ahwal, kada shaydan ya kasance tare da ni a cikin dukkan al'amura na gaba ɗaya.
To kun gane wani addu'ar? Duk wanda ya firgita ko yake jin wani tsoro, ko kana wani wuri kana jin tsoro, ko kana kan hanya kana tafiya kana jin tsoron ko 'yan fashi da makami ko wani ɗan ta'adda, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi, kaji, wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Tsoro kaji da daddare, firgici kaji, motsi kaji, a'a wani yanayi ka shiga na tsoro, to kai wannan addu'ar. Ma yaf'alu marra ar-ru'ya aw al-hulm, me ya kamata mutum ya yi wanda Allah ya nuna masa wani mafarki ko kuma ya ga wani mafarkin da yake mai ban tsoro ne? Akwai mafarki normal, akwai kuma soki burutsun mafarki, shine alhulmu adghasu ahlamin. To ga yadda shari'a ta tanadar idan mutum ya yi mafarki da daddare ya tsorata ya tashi, ga yadda zai. Na farko dai, yanfusu an yasarihi talatan, za ka yi tofi a ɓangaren hagun ɗinka sau uku, shine yanfusu an yasarihi talatan, ɗaya kenan. Annafas shine tofi haka, tup tup tup. Na biyu, yasta'izu billahi minash shaitan wa min sharri ma ra'a. Mutum zai nemi tsarin Allah madaukin sarki daga shaidan da kuma sharrin duk abin da ya gani. Duk abin da ka gani bai yi maka daidai ba a mafarki, a ciki a lokacin kana farkawa, tup tup tup, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tup, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tup, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tup, a ɓangaren hagun ɗinka, dan shaidan ya fi halartar mutum ta hagun ɗin shi. Sannan kuma ka ce, ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni daga wannan mugun abin da na gani a mafarki. Wani ya yi mafarki ya ce gashi nan ranga-ranga an ɗebe shi za a afka shi jahannama. Wayyo Allah, wayyo Allah, ya tashi sai ya farka ya gan shi akan gadansa. To akwai matsala wannan. Abu na uku, la yuhaddisu biha ahadan, kai ya gaya wa kowa. Mafarki na sharri, mafarkin damuwa ba a gaya wa kowa, sai dai ka gaya wa malami dan ya gaya maka me way out, me mafita. Amma ba ka je majalisi kana ba da labari, a ina wani mugun mafarki kaza kaza. Ba a ba da labarin mummunan mafarki, dan ba da labarin sa yakan iya tabbatar da shi a kanka, kuma kana daɗa tayar da hankalin kanka ne. An gane wannan bayanin yadda mutum ya kamata ya yi mafarki ya kama shi mara kyau? Me zai yi malam? Na farko,
Mutum na farko zai tofi a wannan na hagu.
Zai yi tofi a ɓangaren sana'a. Sau nawa zai yi tofin?
Sau uku.
Sau uku. To na ji ɗaya. Sai na biyu, me zai yi? Me zai yi tofin? In ya tofi shi kenan? To me zai yi?
Sai ya roƙi Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya Ya roƙi Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani.
Zai me? Yawwa, ya roƙi Allah daga sharrin abin da ya gani a wannan lokacin yana kan shimfiɗarsa fa. To kafin ya roƙi Allah, in ya zo yin tofin ai zai yi me? Yawwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf. Sannan ya roƙi Allah daga sharrin abin da ya gani. Na uku sai me?
Kar ya ba kowa labari. Kar ya ba da labari ba.
Kai ya gaya kowa, ko matarsa ce kai ya gaya mai mata, sai dai wanda zai gaya wa dan neman magani ko neman shawara. Dan mutum in mafarkin ya yawaita mara kyau, kaga dole zai gaya wani yaya zai, ko wataƙila baya addu'a ne ko baya kaza. Yanzu wanda da dare ka ji shi ihu fa sosai yake, in gaya maka ihu, wayyo Allah, wayyo Allah.
Ko ya ta hau a matsayin mafarki. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Abu Qatada Rabi'i, ko a ce Al-Haris, ko ana ce da shi Amru. Cikakken hadisin shine manzo Allah ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Mafarki mai daɗi daga Allah ne. Mummunan mafarki mara daɗi, al-hulm, soki burutsun mafarki, mafarkin hauka, mafarkin tsoro, mafarkin firgici, haka ta ganin abubuwa na rashin hankali a cikin mafarki, abinda ba za ma ka iya faɗan sabon lokacin. Wannan daga shaidan ne. Ya ce fa'iza ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, idan ɗayanku ya ga abin da baya so, to falyanfus an yasarihi thalathan, yayi tofi a ɓangaren hagun ɗinsa sau uku, thalatha marrat, idza stayqadha, in ya farka, wal yata'awwaz billahi min sharriha, kuma ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani, fa innaha lan tadurruhu, wannan abin da ya gani lan tadurruhu, ba zai taɓa cutar da shi ba inda ya wannan addu'ar. A wata riwayar ce ar-ru'ya salihatu min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Idan ɗayan ku ya ga ma yuhibbu, abin da yake so a mafarki, to fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu. Duk wanda ya daddaɗan mafarki to kada ya ba da labari sai ga wanda yake so, wanda ka san masoyinka ne, shi kake gaya masa mafarki mai daɗi da kai. Kuna fahimta na? Yawwa. Me yasa aka ce kar ka gaya masa sai wanda kake so? Shine dai za mu koma maganar mu na da, ɗan adam yana da sharri. Wala malam, kana murna wani abun alheri ya same ka, kana gaya wani, wallahi azimu malam ka jefa mai bakin ciki a ransa. Wani da ya ji alheri ya same ka da ci gaba, wallahi malam sai ya tsane ka saboda muguwar hassada da bakin ciki. To idan abun alheri ya same ka, kar ka gaya wa kowa sai wanda kake son sa, ka san yana son ka, wanda bai zai maka hassada ba. Dan fa hassada fa tana tasiri fa. Idan fa ana maka hassada fa zai fa yi tasiri. Ko wani abu ne ka mallaka, masoyinka kawai za ka gaya wa. Kuma shari'a bata ce wai dan ka mallaki wani abu ko kana ci sai ka je ka sa loudspeaker ka gaya kowa ina da kaza ina da kaza ba. A wani lokacin ma zai fara yakar ka in ya ji kana da kaza, oh har ya kai kaza yana da kaza, to zai gani. To kada ka gaya wa wani mafarkin da kai mai daɗi sai masoyinka. Kuma kai ka fi kowa sanin masoyinka. Annabi ne ya faɗa. Saboda hassada, hassada, hassada tana cike a zukatan mutane sai waɗanda Allah ya kuɓutar. Allah ka kare mu. Yace idan ya ga kuma abin da baya so, fala yuhaddisu bihi, kada ya ba da labari. Yace kuma mutum ya tofi ta ɓangaren hannunsa, wal yatful an yasarihi thalathan wal yata'awwadh billahi minash shaitanir rajim min sharri ma ra'a fa innaha lan tadurruhu. Abu na huɗu na ƙarshe, wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Abu na huɗu da ake so in kai mafarki mara daɗi, to sai ka canja makwanci, ka canja ɓangaren da kake. Inda kana ɓangaren nan ne sai kai mafarki mara kyau, bayan ka yi tofin nan ka yi auzu billahi, ka nemi sharrin a tsarin sharrin abin da ka gani, to kuma ka canja. In kanka yana ta ɓangaren gabar ne ka dawo yamma, in yana kudu ne ka dawo arewa, in kana nan ɓangaren ne ka juya, ka dai juya shimfiɗar. Lalle kada mutum ya yi mummunan mafarki ya tashi ya ci gaba da kwanciya a wannan wurin, shedan ne kama ziyara. In kuma kaga za ka ci gaba da zama da shi, to sai ku je ku ta fafatawa. Abu na biyar, ya ƙumu yusalli in arada zalika. Mutum ya tashi ya sallah idan ya so, wato in yayi nufin haka din. Kaga kenan abubuwa guda biyar ne ake so mutum ya tashi ya sallah. Kawai kai alwala, kai sallah. Kana yin sallah ka rushe wannan duk wannan sharrin abin da ka gani. Kana yin sallah ka rugurguje shi gaba ɗaya.
Karamakallah, wani ne kuma ya mafarki da kai mummuna ya gaya ma.
Na'am. To in wani ya mafarki mummuna da kai ya gaya ma, kamar ya yi mafarki mummuna ka yi masa wani abu mummuna, ko ya ga wani sharri a kanka.
Sharri a kanka.
To na farko dai bai kamata ya gaya maka ba.
Duk wanda ya mafarki mara kyau akan wani, to kada ya gaya masa. Na farko saboda mai ta hada masa hankali ne. Abu na biyu kuma shi ɗin mafarkinsa ai ba gaskiya ba ne. Yanzu wani ya zo ya ce ka wallahi je ni dai mafarkin na ya bani tsoro, wallahi Allah ya nuna mun ana ta sa mutane a cikin wuta, wallahi kai aka fara jefawa. Ya gaya maka wannan, ai kaga ai ya jefa ka cikin bala'i, wallahi ya gigita ka. Ko ya ce ka wai wane lafiya kuwa, anya baka da matsala, me ya faru ne? Ce wallahi je naga an biyo ka da makamai, kana gudu kana ihu, wallahi ka shiga wani gida baka sake fitowa ba. To kaga ya jefa ka cikin damuwa. Ko ya ga wani sharri yana nufatar ka ko na la, bai kamata ba a faɗa wa wani in an yi mummunan mafarki, sai a nemi tsarin wannan abun. Wato abin da nake so gane, duk inda ka ji mummunan mafarki daga shaidan ne, mugunta ce ta shaidan. Kenan ba wai yana nuna dan kai wani mummunan mafarki yana nuna wannan abun haka ba ne, ko da akan kanka ne kai din. Shaidan zai iya zuwa wallahi kana cikin bin Allah kana ibada, wallahi sai ya nuna ma ai kai ai an ce ma dan wuta ne ka yayi, wallahi nake gaya maka. To shi yasa ya kamata mu kiyaye. Kawai abin da ya kamata ku gane, kai din mafarkin ka fa ba gaskiya ba ne. Mafarkin annabi fa shine gaskiya, amma mafarkin ni da kai ba gaskiya ba ne. Inda mafarkan mu gaskiya ne ai to masha Allah da mun gode wa Allah, ko kuma mun shiga uku, Allah kiyaye. To addu'a da za mu tsaya akan ta ita ce du'a qunutul wutri. Duk wanda yayi wutri, abin da ake nufi da wutri yan uwana shine sallar dare da mutum zai yi, ko dai raka'a ɗaya, ko raka'a uku, ko raka'a biyar, ko raka'a bakwai, ko raka'a 11, ai ko tara ko 11. Ma'ana duk sallar dai da za ka yi ta ka ɗora raka'a guda ɗaya a ƙarshe, to ana ce da ita wuturi. Ko raka'a ɗaya mutum ya tashi da daddare an ce da shi wuturi, ƙiyamun laili. Kuma ita sallar dare haka ta gada, lalle ana son ba wai mutum ya yi biyu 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 kawai ba, a'a, sai dai ya yi wuturi. Shi yasa ake cewa wai shafa'i da wuturi. Haka koya mana da an idar da sallar isha sai mutum shafa'i da wuturi. To wannan wanda ba zai tashi ba kenan da daddare, ba zai miƙe ƙiyamun laili ba, sai ya shafa'insa da wuturi, kamar yadda Abubakar aka ce yana yi. Aka ce aka yi ce to in Allah ya tashe ni sai na yi, rayukan mu a hannun Allah ne, in kuma bai tashe ni ba dai na yi wuturi na. To idan mutum ya yi wuturinsa da bayan isha ya zai yi ya tashi, sai ya bibbi bibbi kawai, ya raka bibbi biyu, ba sai ya ƙara maimaita wuturin ba, saboda annabi ya ce ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. Allahumma adini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Wannan shine addu'ar da ake yi in an yi wuturi, in an yi sallar dare. Wanda wannan ya kamata duk musulmi inda ya yi da daddare sallah, to a irin raka a ƙarshe in ya yi ruku'i ya ɗago kafin ya yi sujjada, to sai karanta wannan. Sahabin da ya rawaito shine Alhassan ibn Ali, Allah ya yarda da shi. Allahumma hadini fi man hadait, ya Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, ko kuma ya Allah ka tabbatar da ni alal hidayati, sabbitni alal hidaya, Allah ka tabbatar da ni akan shiriya, shine ihdini fi man hadait, ko kuma ka ƙara min hanyoyin samun shiriya cikin wanda ka shiryatar da su cikin annabawa da waliyan Allah. Wa afini fi man afaita, ya Ubangiji ka bani, kai mun afuwa, ka bani lafiya, ka warkar da ni, shine afini, kai mun afuwa ya shiga, afini ka warkar da ni ya shiga. Fi man afaita, shi wanda ka ba su lafiya ko ka warkar da su, ana nufin barri'ini wadfa anni aswal adwa, ya Allah ka kuɓutar da ni, ka yaye mun dukkan mafi munin ciwo, Kaga wa afini fi man afaita, kana roƙon Allah ya baka lafiya kenan. Ya Allah, ka jefa ni cikin bayinka da ka ba su lafiya, kar ka sa ni cikin layin marasa lafiya, cikin waɗanda suke cikin mugun hali na cututtuka. Allah ka kiyaye mu. Ko kuma Allah ka bani lafiya, ka kuɓutar da ni daga wato mugun ɗabi'a, masawi'il akhlaqi wal ahwa'i. Wa tawallani fi man tawallaita, ka jibinci al'amarina cikin waɗanda ka jibinci al'amarinsu. Wa tawallani fi man tawallaita, ka jibinci al'amarina cikin waɗanda ka jibinta. Tawalla amri, ya Allah kada ka banni a iya dabarar kaina. Duk abin da zan yi a rayuwata Allah ka wuce mun gaba. Allahu akbar. Wa barik li fi ma atait, Allah kai min albarka a cikin duk abin da ka bani. Fi ma ataita, fi ma ataitani. Abin da ake nufi da albarka shine wato kasratul khair, mana aksiril khair alayya, ya Allah ka yawaita alheri a kaina, shine albarka. Wane Allah ya maka albarka, ana nufin wane Allah ya yawaita kwaranyo alheri a kanka. Ya Allah ka mun albarka, ana faɗa ka yi addu'a wa kanka in ka yi sujada ka ce Allah ka mun albarka, ma'ana Allah ka ta zubo alheri a kaina. To fi ma atait, duk abin da ka bani na ɗaukaka, na dukiya, na ilimi, na ayyuka, na wadata, na lafiya, duk abin da ka bani, barik li fi ma ataita, ai barik li fi ma ataitani, kai mun albarka cikin duk abin da ka bani. Kaga wannan addu'a ce malam, gaban miya malam. Abincinka Allah ya albarka, kuɗin da kake kashewa na albashinka ko sana'arka ko mun ƙarancin su Allah sa maka albarka a ciki. Rayuwarka gaba ɗayanta Allah ya maka albarka, iyalinka Allah ya maka albarka, kadararka Allah maka albarka, jarinka Allah maka albarka, aikin da kake yi Allah ya maka albarka, dan buge-bugen da kake na rayuwa Allah ya maka albarka. In Allah ya karɓi wannan malam, ya saura maka ne a rayuwa kam? Babu. Kai malam, annabi yana son mu malam. Malam, sunna tana da daɗi, bin annabi yana da daɗi, fahimtar addini yana da daɗi. Shi yasa yin addu'o'in nan, duk wanda Allah ya masa arziki da yin waɗannan addu'o'i to zai rayuwa mai daɗi. Wallahi nake gaya maka, kuma na sha gaya muku, ba tarin kuɗi shine albarka ba. Akwai wallahi waɗanda ba su da kuɗi amma sun yi rayuwa ta mutunci, sun yi rayuwa mai daɗi. Za ka ji ka ai wani Allah ya masa albarka a rayuwarsa, ba wai dan ya fi kowa kuɗi ba. Akwai wanda kuma yana da kuɗi, ya fi kowa kuɗi, amma ya fi kowa sharri, ba albarka a rayuwarsa, babu albarka a ta 'ya'yansa. Duk abin da yake da shi cikin sharri ne kawai, kullum kulle kullen bala'i yake ciki. Wa qini sharra ma qadaita, ya Allah ka kiyaye ni, qini ihfazni, Allah ka kiyaye ni daga sharrin duk abin da ka hukunta. Allahu akbar. Wa qini sharra ma qadait, Allah ka kiyaye ni daga sharrin da ka kaddara mun. In ka kaddara sharri zai same ni to ka bani kariya. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, ya Allah kai ne kake hukunci, kai ne mai iko kai hukunci da duk abin da ka ga dama. Wala yuqda alayk, ba wanda ya isa ya hukunci akan ka, kuma ba wanda ya isa ya bi diddigi, shine wala yuqda alayk, ba wanda ya isa ya bi diddigin abin da ka ake aikatawa ya Allah, kuma ba abin da yake zama wajibi akan ka, shine wala yuqda alayk. Yaf'alu ma yasha'u fa'alun lima yuridu. Wandara ne, in an ce wandara a Hausa, wandara wanda yake abin da iga dama ba wanda ya isa ya tambaye shi, ya isa, shine wandara.
Ya Rabbi.
Allahu akbar. Wa innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita. Innahu la yadhillu man walaita, duk wanda ka so shi, duk wanda ka jibanci al'amarinsa, la yadhillu, baya tozarta. Haka ne? Daga muwalati ne, diddul mu'ada. Matukar Allah Tabaraka wa ta'ala ya soka, duniya da lahira ba wanda ya isa ya kaskantar da kai. Duk wanda kaga ya kaskanta ya tozarta, to wallahi Allah ne ya watsar da shi. Amma wallahi duk makircin da za su maka, duk bala'in da za su shirya maka, in dai Allah ya so ka ya jibinci al'amarinka, Tsakaninsu da kai sai kallo, sai dai mutum ya mutu da baƙin ciki, amma ka yi gaba saboda Allah ya riga ya so sha'aninka. Shi yasa kullum muke faɗa, ku matsi Ubangiji, ku zama kuna kusa da Allah, dan in Allah ya so ku, kun gama da kowa. Za ka gagari kowa saboda Allah ya tsaya maka, shine yake gaba da kowa. Za su yi ƙoƙarin danne ka, wallahi baka dannu ba. Ka duba fa malam, in ka saka gero, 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 ka ganin ci gero ko? Ka sa gero a ƙasa, ka ɗauko ƙaton dutse ka ɗora a kan shi wannan geron, insha Allah matuƙar ruwa ya dake wannan dutsen, in dai ruwa ya taɓa wannan ƙasar, to wallahi sai geron nan ya fita. Haka zai yi ta zare, ya bi, ya bi, ya bi ƙarƙashin dutsen nan har sai ya zo gefen sai ya fito. Asalin irin yana tsakiyar dutsen. Wannan Allah yana nuna mana ne, me yake nuna mana? Baka isa ka hana wani ba. Wallahi malam,
Sai in ya so.
Ai ƙwarai da gaske, ba wanda ya isa ya danne wani, ballantana kai dan adam miskini. So ka sallama kawai, ka zuba wa sarautar Allah ido, kuma ka yi wa mutane fatan alheri, ka daina musu sharri. Za ka yi ta ƙin mutum, kana gaba da shi, kana faɗa da shi, kana kaza da shi, amma wallahi al'azimu ina gaya maka, in Allah ya so ɗaga shi, wata rana sai ka zama yaronsa, kuma sai ka zo ka nemi taimako a wajensa, ko baka zo ba sai ya taimaki naka. Ai haka rayuwa take. Allah kai mana afuwarka, Allah kai mana afuwarka. Wala ya'izzu man adait. Duk wanda Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙi shi, yayi gaba da shi, to baya ɗaukaka kwata kwata. Shine wala ya'izzu man adaita, la ya'izzu fil akhirati, ko kuma wala ya'izzu mutlaqan. Duk mai gaba da Allah ko duk wanda Allah yake gaba da shi, to ba zai taɓa ɗaukaka ba. Tabarakta, in an ce tabarakta ana nufin alherin ka ya yawaita a cikin duniya da lahira. Ya Allah, tabarakta takasara khairuka fi daraini. Rabbana, ya ubangijin, wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka. Irtafa'at azamatuka, shine wa ta'alait, irtafa'at azamatuka wa zahara qahruka wa qudratuka alaman fil kauni. Ikonka, ƙarfinka ya rinjayi duk wanda yake kan duniya. To wannan fa shine malam addu'a da annabi ya koya mana duk lokacin da mutum zai yi sallah da daddare, tsakiyar dare, kowa bai san da kai ba. In kai alƙunutin nan za ka yi shafa'i da wuturi. A wuturin in kai ruku'i ka ɗago za ka yi sujada, to ka tsaya ka yi wannan addu'ar: Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Malam, a ce kullun dare Allah zai taimake ka kana yin wannan addu'ar, ai ina jin ita kaɗai ma ta ishe ka. Wannan kaɗai in Allah ya maka tawfiki kana yi, kana tuno me kake faɗa, wallahi ya ishe ka. Ina faɗa muku, ina da jaddada muku, babu rayuwa mai daɗi irin ka ba Allah. Hada wassalam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.